Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna cikin farin ciki saboda dangantakar da Adam A. Zango ya je haɗa tsakaninmu Najeriya da Nijar. A cikin ikon Allah, jiya 1 ga watan Maulidi ya je ya auro 'yan Nijar mai suna Mama. Muna mai congratulation, sannan muna mai fatan nasara, muna mai Allah Ubangiji ya bada zuriya ɗaya ba, sannan muna mai fatan nasara a cikin rayuwar shi baki ɗaya. Kuma insha Allah wannan auren da'imun da'iman kenan, babu shi ba rabuwa iznillahi. Duk wasu auraki wannan kaddara ce take kawowa yake rabuwa, ba wani abu bane ba. Ga fatan alkhairi shi ma za a ji daga bakin baba insha Allah.
Ina masa fatan alheri a matsayina na ɗana, kuma ita ma ina mata fatan alheri a matsayinta na ƴata. Ta yi haƙuri da shi, shi ma ya haƙuri da ita. Ya zamanto wannan ita ce rufe ƙofa. Allah ya ba zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma ina mata fatan alheri, ta auri mutumin kirki. Wallahi ta auri mutumin kirki. Ita nake wa murna da samun miji irin Adam A. Zango, wanda jama'a kowa ke ƙaunarsa, yana kuma da mutunci a idon jama'a, suna girmama shi, yana girmama su. Kowaye duk mutumin da yake Najeriya mai jin Hausa yana girmama Adam Zango. Allah ya mai jagora, Allah ya zama gatan.
Congratulations, sir.
Ku yi haƙuri, ni fa wallahi riƙon kaka ne kuma goyon kaka. Kun san buɗin me nake muku haka, ko da yake da ba hanci, amma sai na ƙara yiri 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 yiri. Baba Ado ya yi sabon aure, ya ƙara angwancewa. Baba Ado ya ƙara sabon baru. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, Baba Ado muna taya ka murna. Ya Allah, ya Allah, kai riko da hannunmu, ya Allah, ba ta mu ba, ba dan halin mu ba, dan ɗabi'u mu ba, ya Allah, sai dan sunayenka masu albarka guda 100 ba ɗaya, Allah masu albarka. Allah kai ne Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari'u. Ya Allah, albarkacin sunayenka guda 100 ba ɗaya complete ɗinsu. Ya Allah, ka riƙe wannan auren ya riƙu. Allah Ubangiji, ka sa wannan auren ya zamto alkhairi ga Baba Ado da shi da wannan sabuwar amaryar tashi. Ya Allah, ba dan mu ba, ya Allah, ba dan halin mu ba, Allah, ba dan ɗabi'un mu ba, ya Allah, dan shugaba jagaba fiyayyen halitta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka biya mana buƙata Allah. Ya Allah, ka riƙe wannan auren Allah. Allah, ka riƙe wannan auren, mahasada ka ba su kunya. Allah Ubangiji ya sa daga ƙarshe kenan. Masoya Baba Ado, ku mana fatan alkhairi a comment section. Amma idan Allah ku wannan kare muku guda ɗaya wanda ke da ba hanci. Ai yare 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 yare, masha Allah.
Baba Ado ya sake aure ranar Friday ɗin nan da ya wuce. Na ga mutane da yawa sun fito suna ta cece kuce, suna ta maganganu wanda ba su kamata ba. Wai you guys don't have work? Ba ku da abin yi? To bari in gaya muku abin da kuke son ku ji kuma ku gani, wallahi ba za ku ji shi ba kuma ba za ku gani ba. Zan ƙara maimaitawa, abin da kuke son ku ji kuma ku gani, you guys will not see it. Auren nan za a yi zaman lafiya fiye da yadda kuke tunani. Za a yi zaman lafiya, kuma abin da kuke son ku ji kuma ku gani fa ba za ku gani ba. Ha ba. Da sai ka ce jira kuke, ba ku da aikin yi, kawai da abu ya faru kawai kowa ya ɗaga waya ya ta kaza kaza, ku ta shiga rayuwar mutane. You guys should focus on your own life. Focus on your life. Ku daina saka ido a business ɗin mutane. Zan ƙara nanata muku, za a yi zaman lafiya fiye da yadda kuke tunani, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, ko haka ake cewa da Hausa ko? I wish you all the best. Congratulations, boss.